Ɗazu nake gaya wani, na ce masa, kaga Najeriya na kake ganin ta, wallahi a duniya kafin ka samu ƙasa wato mai daɗin rayuwa, ku yi haƙuri da wannan kalmar tawa a yau. Wallahi malam, in ka kwatanta da dokoki da tsananta wa mutane da ake yi, Allah wallahi zaka daɗe kawai dai. Malam Nura ya ce sai dai yunwa da take ta bin mu kawai, amma 'yanci da daɗin rayuwa da waye, wallahi za ka yi mamaki. Yanzu wasu ƙasashen da ke gani, ko nan Nijar, baka isa ka fita yawo fa babu katin ɗan ƙasa ba aljihunka. Yadda ka san bare haka suke, suna ji na suna kallo na. Ko ina mutum yana yawo da kati carte. Kana tsaya wa ɗan sanda, abin da zai tambaye ka carte. Gashi ya san gaka. Haka yake a Saudiya, haka yake a Misra, haka yake a Kuwait, haka yake a America, haka kowa yana da wallet aljihunsa. ID card ne, katin wuta ne, katin ɗan ƙasa ne, katin menene, haka za ka yi ta yawo da su. Mu ko fa daga nan har Lagos, ko ina ma airport ma ka je an ce kai ina ID ka, kai dalla na manta, ba duk gurin wuce dalla. Daɗin rayuwa a Najeriya empty, kuma sai a ce to yalla bai, bismillah wuce. In umra ka je ko me, sai ka ta yawo da fasfo ɗinka, saboda wallahi za a iya ana kama ka garkame ka, za a yi kurkuku, za a kai ka. Mota in ka zo kana gudu, kai high speed, ka wuce abin da suke so, akwai kyamara kawai, ba wani bata lokaci, sai dai ka ji pass a gaban gilas ɗinka, kyamara ta yi flashing ɗinka, pass. Ashe ba kai ta ba, lambar ka ta ɗauka. Kana zuwa ƙofar gidanka gobe jibi, sai ka ga wata takarda da wata tara ta wajen dala kaza. Za a ce ko ka je ka biya, ko kuma za a ƙwace lasin ɗinka, ko a saka a kurkuku. Ruwa sai sun biya, wuta. Kai ku yanzu rikici kake da 'yan NEPA, har jifan su kake, jifan shaidan ake musu, kuma dole su tafi, kuma gobe su dawo. Allah nake gaya muku, akwai fa daɗi a Najeriya daidai gwargwado idan an kwatanta da dokoki da ake tsananta.